يصبر على مكابدة قيام الليل في الحر والبرد وعلى مشقة الصيام، ولا يصبر على نظرة محرمة. وكثير من الناس يصبر عن النظر وعن الالتفات إلى الصور، ولا صبر له على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وجهاد الكفار والمنافقين، بل هو أضعف شيء عن هذا وأعجزه، وأكثرهم لا صبر له على واحد من الأمرين، وأقلهم أصبرهم في الموضعين.
To a nan sai malam ke cewa fa kathiru minan nas.
نعم.
Haka za indak?
نعم، كما أصل نعم أفضل الناس نعم.
Fa kathiru minan nasi yasbiru ala mukabadati qiyamil layl. Ibn al-Qayyim yana ci gaba da bayanin yadda mutane ke aka saukar da su a zango-zango a lokacin haƙuri. Ma'ana yake ce akwai, ya ce misali akwai da yawa cikin mutane zaka iska mutum yana da ƙarfin hali, yana da haƙuri ala mukabadati qiyamil layl. Kalmar mukabada wato wahalar da ke tattare da tsayuwar dare zai jure, shine mukabada.
نعم.
Shi ma wani nau'i ne na haƙuri. Zaka iske tsayuwar dare yana da ƙoƙari, zai miƙe qiyam layl fil har wal bard, lokacin tsananin zafi haka da lokacin sanyi. Wa ala mashaqqati siyam, zaka iske wasu na da haƙuri wajen azumi. Saboda azumin sai kai haƙuri, ka bar ci, ka bar sha. Wala yasbiru an har, amma zaka iske ba iya haƙuri ga barin kallon haramun kuma. Zai iya haƙuri akan wahalar azumi, zai iya haƙuri ya haƙura da bacci mai daɗi cikin dare, ya yi ta tsayuwar dare lokacin zafi da sanyi kuwa. Amma sai ka iske na da wata kasawa ɗaya ɓangaren kuma, shi ne ba zai iya haƙuri ga barin kallon haramun ba. Nas'alullah salamata wal afiya.
آمين.
Wa kathiru minan nas yasbiru an nazar, kuma da yawa za ka samu wasu kuma a'a, su magana kallon haramun Allah ya kimsa musu haƙurin da za su iya kawo da kai gabarin wannan.
نعم.
Allah ka samu na cikinsu.
آمين.
Sannan kuma yake cewa
وعن الالتفات إلى الصور.
Haka gabarin wato sakin idanunsa, iltifat ila suwar, yana da haƙuri gabarin sakin ido gabarin kallon hotuna marasa fa'ida. Amma kuma in ka kalle shi, wala sabra lahu ala al'amri bil ma'ruf, ba zai iya haƙuri wajen umarni da mai kyau ba. Subhanallah, kamala ta Allah ce. Wajen yayi haƙuri, jama'a ku bi Allah, a yi zakka, a yi sallah, a sada zumunta, ai kaza kaza, shi sam a wannan ɓangaren ba za ka same shi ba. Amma wancan ɓangaren yana da shi. Haka baya iya haƙuri ga barin annai almunkar, baya iya hana mutane ga barin aikata munkari. Balma a gidan shi sai ka iske ya kasa samun haƙuri wajen jurewa ya gaya ma 'ya'yansa da 'yan uwansa da waɗanda ke ɗan fara da shi ko da kai gabarin abin da Allah ya hana. Ba shi da wannan haƙuri ɗin. Duk malam ya ambaci waɗannan kashe-kashe na haƙuri don mu san da haƙuri ke da faɗi da kuma irin wurare da yawa da ake kai su.
نعم.
Wa jihadul kuffari wal munafiqin, ba iya haƙuri gabarin wato akan yaƙar kafirai da munafikai. Kuma Allah ce ka yaƙi kafirai da munafikai, wa ghuluz alaihim, bal huwa ad'afu shay'in an hadha wa a'jazuhu. Zaka iske irin wannan mutum rauninsa ya kai rauni gabarin irin wannan, wa a'jazuhu, kasawarsa ta kai kasawa, baya iya wannan.
نعم.
Wa aktharuhum la sabra lahu ala wahid min al-amrayn. Mafi yawan mutane kuma zaka same su abubuwan nan ma biyu ba sa iya haƙurin.
نعم.
Ba sa iya haƙuri ga barin kallon haram, ba sa iya haƙuri kuma wajen gaya wa mutane a yi mai kyau a daina mara kyau.
نعم.
Ka ce dama-dama kashi na farkon yana da haƙuri ga barin kallon haram, yana da haƙuri wajen jurewa gaya wa mutane abi Allah da kuma hana mutane ga barin aiki wanda yake mara kirki.
نعم.
An gane ko? Amma kuma za ka samu mafi yawan mutane la sabra lahu ala wahidin min al-amrayn wa aqalluhum asbaruhum fil mawdi'ain. Mafi ƙarancin su dan dama daman shine mai dan kamanta haƙuri A waɗannan wurare guda biyu. Na'am.
وقيل الصبر ثبات باعث العقل والدين في مقابلة باعث الهوى والشهوة. ومعنى هذا أن الطبع يتقاضى ما يجب، وباعث العقل والدين يمنع منه، والحرب قائمة بينهما وهي سجال.
Wa huwa anawa.
نعم.
Naka fa.
وهي سجال. ومعرك هذا الحرب قلب العبد والصبر والشجاعة والثبات.
Wakila, a ci gaba da bayyana maka me ake nufi da haƙuri, sai ce wakila kuma aka ce shi fa as-sabr, in ka ce haƙuri, shine ba'ithul aqli wad-dini fi muqabalati ba'ithil hawa wash-shahwa.
والشهوة.
A wata ma'anar ta abin da ake ce ma haƙuri shine thabatu ba'ithul aql. Ba'ithul aql, abin da ke zaburar da hankali, an gane ko? Wato wannan abin ya taso da kuma addini. Hankali da addini suna da abin da ke zaburar suke, suna da wato abin da suke da shi na zaburar da mutum. To waɗannan abubuwa biyu masu zaburarwa na hankali da addini sai su taso fi muqabalati ba'ithil hawa wa shahwa, su tunkari abin da ke zaburar da sha'awa da son zuciya. Ma'ana zuciya tana son kaza, sabon Allah ne. An gane?
Na'am.
Hankali da addini ko na cewa Allah ya hana, to ana ake kafsa yaki. Idan akwai ƙarfi na ba'ithul aql wa din, wato abin da ke yin zaburarwa game da addini, idan ƙarfinsu ya rinjayi abin da ke zaburarwa na sha'awa da son zuciya, to sai ka iske mutum ya sami ainihin galaba. Allah ka bamu.
Amin.
Wa ma'ana hadha anna at-tab'a yataqada ma yuhib. Ma'anar wannan magana, ɗabi'ar mutum takan yi rara gefe wajen nemo abin da take so. Wa ba'ithul aqli wad-dini yamna'u minhu. Amma mai zabararwa, abin da ke zabarar da mutum na hankali da addini kuma kan taka ma wancan mai zabararwa na son zuciya, kan taka masa burki. Wal harbu qa'imatun bainahuma, yaƙi ne tsakanin ba'ithul aql wa din da ba'ithul hawa wa ash-shahwa. Yaƙi ne tsakanin su, zuciya ta zunguro mutum zuwa ga ba daidai ba, addini kuma ce anya kai ka san ba daidai ba ne. To nan ne in kana jin fagen daga, nan ne ake samun fagen dagan. Yau ko fagen daga ne a rayuwa ta duniya, a yaƙi na duniya, ai kaga waɗanda da kayan aiki da yawa sun fi samun yiwuwar samun galaba akan marasa kayan aiki din. Kenan gwargwadon ƙwarin kafuwar zuciyar bawa kan bin Allah da hararo girmansa da jin tsoronsa, gwargwadon dasuwar haka a zuci, gwargwadon samun ƙwanji da ƙarfi na kai duka mai tankwafarwa gaba ithul hawa wa shahawa. Araftum?
Na'am.
Da haka malai ce wal harbu bainahuma ko qa'imatun wa huwa sijal.
Na'am.
To gaskiya bai kamata ya zama huwa, ya kamata ya zama wahiya ne.
Na'am.
Saboda alharbu ai mace ce ko?
Na'am.
Kwarai da gaske.
Abin da yake nan.
Hatta tada alharbu Kenan ashe yaƙi a Arabiya mace ce.
Auzaraha. Na'am.
Akalla dai bisa abin da bai na gare mu.
Na'am.
Qur'ani haka ya faɗa.
Na'am.
Hatta tada alharbu auzaraha. An gane?
Na'am.
Yake yaƙi tsakanin su, tsakanin wato abin da ke zaburwa kan son zuciya da abin da ke zaburwa kan bin Allah, yaƙi na nan sijal. Ma'anan sijal wato alghalabatu li hadha at-taraf hadhihi al-marra wal marra al-ukhra al-ghalaba li at-taraf al-akhar, shine sijal.
Na'am.
Yaƙi kamar da Abu Sufyan ke faɗa lokacin da ya tafi Iliya, yake gaya wa ainihin Heraclius, ya ce wal harbu baina sijal.
Na'am.
Yaƙi tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sijal, yau mu samu galaba, jibi to haka abin yake. Ko ɗan adam ne wani lokaci zai cije ya ƙi biye ma zuciya kan abin da take so, amma saboda ɗan adamtaka wataran kuma sai kasa.
Na'am.
Kallon haramun ne ya iya iyawan shi yana kare kai, can sai shaɗin ya fita na baya tsammani wata shubuha sai ga ya burma shi.
Na'am. Na'am.
Amma kuma gashi yana da kafewa akan hana kaɗin misali.
Na'am.
Cin haramun zai iya iya wasu, a wannan haramun ne ba na buƙata. Can sai ya zama ta bayan fage a koro wani abu mai cike da haramci, shi kuma sai hankali ya kau gabarin haramcin, sai ya fada da shubha, ai Allah ghafurur rahim ne, ai Allah ya san ina cikin matsala, wa haka za ta'alila ta'alila.
Na'am.
To haka abin yake. Da haka yake cewa Wal harbu qa'imatun bainahuma wa hiya sijal. Yaƙi tsakaninsu su biyun nan, alba'ithud dini da alba'ithul, in ka so ka ce ash-shaytani al aqli, wato guda biyu ne. Yaƙin tsakaninsu ne. Wa ma'araku hadha al-harbi qalbul abd. To ina ne ma'arak? Ina ne fagen dagan?
Na'am.
Zuciyar bawa ita ce fagen dagan.
Na'am.
Zuciya da kake ganinta, wayyo Allah, ba ƙaramin fili ba ne. Gagarumin da farko dai zuciya nan ne inda Allah ke kallo ya ga wane ne kai tukun. Kana iya zama da mutum shekaru 10, amma abin da ya kullata a zuciya game da kai baka sani ba.
Gaskiya ne.
Sai Allah da yake yi shi. Shi yasa ka nemi Allah ya tsare maka zuciyarka gabarin sharri, gabarin wato zakuɗo irin na Iblis. Nan ne hakikanin fagen fama yake. To malam yake cewa wannan yaƙi tsakanin abin da ke zabarwa na son zuciya da shaɗan, fagen yaƙin, fagen faman, filin dagan, wato qalbul abd, zuciyar bawa. Ita kuma zuciya baka da iko a kanta.
Na'am.
Yawa, an kira zuciya zuciya ne suka ce saboda yawan jujjuyawarta.
Na'am.
An gane ko? Summiyal qalbu qalban litaqallubihi. Saboda yawanci sai annabi sallallahu ke cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai juya zukata. Kenan zuciya baka da wato iko naka ce a'a baki isa ba. Baka da iko illa kai ta yawan azkar, kai ta yawan ambaton Allah, ka tsoratar da ita maghabba na afkawa cikin laifi, ka kuma ci gaba da neman tsari daga sharrin abokin gabanka Iblis. Tabbas taimakon Allah da agajinsa da tanyonsa za su zo.
Na'am.
Wasabr wa shaja'a wa thabat. Ma'ana fagen dagan zuciya ne, zuciyar bawa. Sannan abin da ke linzamin tafiyar samun nasara haƙuri. Haƙuri kuma kashi uku ne. Haƙuri kan bin Allah, haƙuri ga barin saɓon Allah, haƙuri akan masifar Allah.
Na'am.
Suka ce mafi tsadansu haƙuri ga barin saɓo. Ƙwarai kuwa, mutum na ganin ga alkhairi zai samu alkhairi, amma kuma haramun ne. Sai shaɗin ya ce da shi, a ai sunan shi alkhairi, a ba saɓon Allah suna daban. Kaga idan mutum bai kalli haramci da illar bala'in ba sai ya fara. Wasu kuma suka ce a mafi girman haƙuri, haƙuri kan bala'i. Domin a jarabi mutum da mutuwar ɗa, mutuwar mata, hasarar aiki, wani ɓangare, Allahu akbar. To idan Allah bai riƙe wa mutum kambin imanin shi ba, sai samu kansa a wani wadi na daban. Me yasa kake ganin misali kafirai abu ne mai sauƙi mutum ya kashe kanshi kawai, shi ya intihar? Ku ɗauki misali lokacin da aka gamu da abin da ake kira wato masifar tattalin arziki shekara ta 2008 in ban manta misali, abin da kira economic tsunami, bankuna da yawa suka karye. Sai ka iske bature ya shiga gida ya kalli matarsa kawai, ya tara 'ya'yansa da matan, ya ɗirka musu bindiga, ce shi ba zai iya jure matalauci ba.
A'udhu billah.
Eh, kafiri gara ya mutu shi da 'ya'yansa da a ce ya ɗanɗani ɗacin wahalar rashi. To amma za ka iske masha Allah a cikinmu ka iya Musa mutum ɗan shekara 60 ko 70 da gatari yana ina da faskare. Kuma na yake ce ke sha, kuma je ka auna jininsa, jinin tsaf tsaf, ba hawan jini. Saboda ban sa aka ban ji ɓarawon tagiya to. Me zafi shi ko ba wuta ba to misali. Kaga ka iya fahimtar wannan wani babi ne na haƙuri da Allah ya kinsa wasu daga cikin bayinsa.
Na'am.
Allah ka ba mu asabru wa shaja'a da kuma jaruntaka, wa thabat da kuma tabbatuwa, da kuma ainihin wato a tabbatuwa da kuma kafu akan hanya.
Na'am.
Allah ka ba mu thabati, ka ba mu daidaituwa.
Amin. Amin.
Yawanci nakan ce yawmun thabat wal yaqin, nakan kira ranar lahira yawmun thabat. Wasu na ganin a sai dai a ce yau mai la ba thubut ba ne. Thabat din ɗaya ne, wannan na faɗa saboda munasaba ne. Kiyama ai ranar tabbata ne, za a tabbata kan abu ɗaya.
Na'am.
Yan aljanna sun tabbata cikin aljanna, Allah ka samu cikin su.
Na'am.
Yan wuta kuma na'udhu billah. Araftum?
Na'am.
Ci gaba.
الباب الثالث.
Babi na uku.
في بيان أسماء الصبر بالإضافة إلى متعلقه.
Zai yi bayani akan yadda haƙuri ke da sunaye Idan ka danganta sunayen zuwa ga abin da yake ɗamfare ke rataye da shi, muta'alliqihi, abin da ke tare da shi. Yanzu misali, bari ba ku misalin kafin mu je ga bayanin malam. Mutum sai ce ai waya ka da ta ɓace an ganta, sai ka ce masha Allah. Iya abin da ka faɗa ke. Me fasara masha Allah da Hausa?
Allah ya so.
Allah ya so. To amma wace mana ya bayar? Masha Allah, sai ka ce wannan yana rataye da wani fi'ili da ya kamata a kaddara, ma'ana hadha masha Allah. An gane ko? Wannan abin da kuka gaya min na wayata da taɓa ce an ganta, hadha al'amru hakaza sha Allah. To amma sai ka ce masha Allah, abin da Allah ya so, kamar jumlar mutum suka yi. Zaka kaddara muta'allaqin munasibin, an gane ko? Sai ka faɗa, ko kuma ka je ƙarshe ka ce masha Allahu kan. Abinda Allah so shine ya tabbata. Daga cikin abin da ya tabbata har an ga wayata. Ina ba ku misalin, kakan samu kalma amma tana ɗamfare, tana rataye da wani abu, ko da ba faɗa ba, hankali ma'qul abin da ke kasancewa kenan. Wannan kenan muqaddima ne kafin mu shiga zuwa ga abin da zai faɗa. Nan sai ce bayani kan sunayen haƙuri bisa raɓa shi zuwa ga abin da yake rataye ko ka ce ɗamfare da shi. Na'am.
لما كان الصبر المحمود هو الصبر النفساني الاختياري عن إجابة الهوى المذموم.
Na sai ce an ijabati da'il hawa.
نعم.
Ci gaba, ɗaya ne.
نعم. كانت مراتبه وأسماؤه بحسب متعلقه.
To tsaya wurin. Lamma kana sabrul mahmud, mala ya ce ganin cewa haƙuri irin wanda ake yi ba masa haƙuri abin yabo shine as-sabru an-nafsani al-ikhtiyari, haƙuri irin na rai, haƙuri irin na zuciya, haƙuri wanda yake na zaɓi. Me yasa ya ce na zaɓi ne? Saboda akwai haƙurin da mutum zai yi ba wai zaɓi ba ne. Akwai haƙuri wanda yake ijibari ne, ba na dole ne. Kamar yaya? Ka ɗauki misali, mutum ne wani ya nuna masa fin ƙarfi ya zalunce shi, sai aka ce in dai wani ne ba za ka iya da shi ba, ka yi haƙuri ka bar ma Allah kawai. Sai ce a'a, ainihin sai na buga, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kowane kwazazzabo ya bi, kowane tudu ya hau, kowane gangare ya gangara, ƙarshe dai aka yi biji-biji ƙasa-ƙasa da shi, ya kasa kaiwa ga abin da ya to shi kenan, na yi haƙuri. Ba mu ce ba haƙuri ba ne, amma ba ikhtiyari ba ne, ya zama ijibari kenan. Shi ne misalin. Amma yana faruwa ya ce af, Allah na ya bar maka ya Allah, har ma ya ce Allah na yafe. Wannan ba kasawa ba ce. Ina fata an gane. Kenan abinda malam ke nufi, ana samun haƙuri wanda ke al-ikhtiyari an-nafsani, irin na rai. Akwai abin da yake aina baka da ma zaɓi ne kawai. Wannan ai akwai zaɓi. Idan mutum yana tafiya ya tuntuɓe da dutse irin lokacin mukumukun sanyin nan, ya kake jin tasirin abin a kwakwalwar mutum? To na ya za ka yi?
Babu.
Za ka je kai kokawa da dutse ne?
Babu.
La, dole ka yi haƙuri. Misali irin wannan misali, NEPA ta ɗauke wuta, ya za ka yi?
Babu.
Sai ka je ofis ka ce me yasa kuka yi haka? Ka kama su. Sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana son ka rubuta wasiƙa ta alkhairi da alƙalami, alƙalami ya cije, tawada ta ke fitowa, kuma durin ba alƙaluma, ƙaddara ma cek za a rubuta maka na kuɗi. Ko? An yi, an yi, an kasa, aka ce to gaskiya in babu alƙalami ba yanda za a yi. To ya za ka yi? Na san nan ba za ka yi haƙuri ba, inda wannan ne gaskiya, sai ka je ka nemo. Amma abin da malam ke nuna mana a nan misali, wato haƙuri da ake magana a kai wanda yake tasowa daga zuci, tilqai, as-sabr tilqai kenan, kuma al-ikhtiyari, irin haƙurin da kan zo an ijabati da'il hawal mazmum, haƙurin da ke zaunar da mutum gabarin amsa gayyatar son zuciya wanda yake abin zargi. Kanat maratibuhu wa asma'uhu bi hasabi muta'allaqihi.
To shi irin wannan haƙuri da kuma jeransa da sunayensa gwargwadon wato abin da ke rataye da shi ne. Na'am.
فإنه إن كان صبرا عن شهوة الفرج المحرمة سمي عفة، وضدها الفجور والزنا والعهر.
Allahu akbar. To sai ba malai ba da misali, yace fa innahu in kana sabran an shahawatil farji al-muharramati summiya iffatan. Ina iffa. Idan haƙuri ne gabarin sha'awa irin ta farji, an gane?
لا.
Ya zamanto hanyar sabo ga ta nan ta buɗo wa mutum. Ka ɗauki misali irin abin da ke faru a zamanin yau, abin bakin ciki ne kaga a tura wai yara sun je wani taro, amma samari da 'yan mata kawai ake buƙata su je. 'Ya'yan musulmi a kama musu hotel da ake kira wato tauraro guda biyar, five star, khamsatu anjum, 'yan mata da samari, kuma a ba su ɗakuna, kowa wannan ga ɗakinta, shi ma wannan ga nashi ɗakinta na kallon nashi ɗakin. An waffara musu duk abin da suke buƙata na jin daɗi da morewa. Yiwuwar su yi abin da suke buƙata, wannan babu wata damuwa gare su. To nan ne irin wannan haƙurin ke zuwa. Sai saurayi, ina ba da misali da wannan gaba domin fitinar ta fi yawa a wannan gabar ne, wanda ke da shekaru ana tsammani kila zai samu kamun kai, ko ba don komai ba a shekaru sun tura, ana tsammani akwai dattako in dai ba tsohon na jadu ba ne. To a irin wannan wuri sha'awar fasadi ga ta nan ka'ima a tsaye take akan makyangimarta. To sai ainihin abin da ke masa zabarwa na tsoron Allah sai ce kai, wala taqrabu zina. To wannan ana kiransa haƙuri, sai dai malamai suna kiransa iffa, kamun kai, an gane ko? Ko fituwa. A zamanin ana kiransa kuma muruwa. Irin wannan haƙuri ga barin sha'awar farji, ai farji wanda ya halatta khalas, wani ibada ne ai tsakanin mutum da matarsa misali, da kuyangarsa ƙwarƙwara bai wasa sadaka a lokacin da ake yi to. A ya ce faman iftaga wara a zalika fa ulaika humul adun. Wanda ya nemi biyan buƙata sabanin hanyar da Allah ya halatta, to fa ulaika, masu wannan suna al'adun. To wannan yana ba mu misalin haƙuri a kashi na farko kenan, haƙurin da mutum ya yi gabarin sha'awar farji wanda aka haramta. To irin wannan kamun kai ana kiransa iffa. Kaga dai haƙuri ne, amma sunansa me? Iffa. Na biyu, wa didduha al-fujur. In ya kasa haƙuri ya faɗa ma wani laifi, ana kiran wani rashin haƙuri mai al-fujur. Wa zina, ana kuma kiransa zina. Wal uhur, da kuma dadiro. Ko da kalmar dadiro, Bahaushe ya san me ake nufi. Mace karuwa, ballagaza, bukar ashana, ƙona gari, in ji masu magana, ana kiranta al'ahir ko al'ahiratu, daga al'uhur. Menene al'uhur? Karuwanci, ballagazanci, zidda mutunci, tallar jiki don a ba da kuɗi. A'udhu billah. Wannan zai samu faɗi wata magana da kwanaki a kudancin Najeriya aka yi min tambaya cewa, malam, menene matsayin matan da ke ɗaura sarƙa a ƙafa? Kun lura akwai?
Akwai.
Sarƙa ta wuya, amma sai ganta a ƙafa madadin a hannu. Na ce ku bari sai na bincike. Bincike kuma sai tabbatar min daga masadar taskoki, ko ka ce wato rumbuna na taskance karatu, cewa ai yawanci in ka ga wannan a yammacin duniya, haka na alamta maka karo ce ko kuma 'yar maɗigo ce, a'udhu billah, lesbians. Ko kuma sai suka ce eh, kila matar aure ce, amma kowa zai iya kwasa.
Ya salam.
Abin da ne kira wai PP, public property, kayan kowa ce.
A'udhu billah.
PP. To kaga kila yarinya Bahaushiya musulma gaba da baya bata san wannan ba kila. Ita tana ganin ɓangaren ado ce. Ita mace awa man yana fil hilya ce, sai ta sa.
Ko da dai ba manufarta ba kenan, amma duk abin da asalinsa na lalatattu ne, to sai ka kiyaye wannan hanyar. Batattu daban, nagartattu daban. Na tsammani lokaci yayi, a wannan gaba za mu tsaya. Muna roƙon Allah cikin baiwarsa da rahamarsa da kyautarsa da iyawarsa da tanyansa da agajinsa ya zama taimako da agaji gare mu, ya ba mu ƙarfin zuciya wajen sarrafa zukatanmu, ya kyashe mu faɗawa cikin aikin da na sani, ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya samu gama lafiya.
Amin. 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 Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ɗora insha Allah ta'ala lokaci na gaba.